فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أيها السامعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake da ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, Annabi Muhammad, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Allah ka ƙara yadda da yardaddun sahabbansa da tsarkakakkun iyalansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. ‘Yan uwa, manasabar da ta haɗa mu a harabar wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Sultan Ibrahim Dasuki a wannan gari namu na Sokoto shine gidauniya ta shekara-shekara wadda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto ta saba shiryawa da gabatarsuwa kusan tsawon shekarun da suka gabata. Yau kuma cikin iyawar Allah, Allah ya ara mana dama muna cikin waɗanda suke raye don mu halarci wannan aiki na alheri a daidai wannan wurin. Allah muke roƙo ya saka mu shugabannin wannan ƙungiya da alheri da sauran dattawa da attajirai da suke ba da gudunmawarsu wajen wa'annan ayyuka na da'awa da sauran abubuwa da suka shafi ci gaban addinin Musulunci. Allah ka ci gaba da raya mu a musulmai, ka kashe mu musulmai, ka haɗa mu da salihan bayinka. Ya ku ‘yan uwa, Dr. Abdullahi Yunus ya gabace ni a wa'azi kuma ya fara jan hankalinmu a cikin abin da ya shafi taimako da ya kamata a ce mun basuwa domin tafiyar da addinin Musulunci. Ina ga duk da akwai abin da na so in yi magana, amma a nan ya kamata in ɗora domin shi ne abin da ya haɗa mu a daidai wannan wurin. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce wadda kusan duk wani mai shekaru irin nawa ta girme sa, wayanda kuma suke da shekarun da suka wuce nawa sun san ɗoki ba daɗin da aka yi da wannan ƙungiya kamin ta kai inda take. Sun san ɗoki ba daɗin da ƙungiyar nan ta yi kamin ta kawo matsayar da take.
Wannan ƙungiya ta bayyana a daidai lokacin da duhu ya mamaye wannan yanki namu, bid'o'i sun shiga cikin gidaje da makarantun ne da zauruka, rashin aiki da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya game lungu da saƙo. Allah ya tadda jajirtattun malamai suka tadda wannan tafiya wadda muke cin gajiyar ta a daidai wannan lokaci. Kamar yadda Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da duniya ta fi buƙatarsa, daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi da da'awa ta karantar da duniya, har Allah ya taimake shi da zaratan sahabban da suka taimake shi da da'awarsa, irin cikin abubuwan da dokta ya fara ambata mana na taimakon da sahabbai suka basuwa wajen ganin wannan addini ya ci gaba. To haka kusan irin wannan Allah ta'ala ya yi ma wannan ƙungiya a wannan lardi namu. Mun sani a tarihance bayan wucewar mujaddadi Shehu Dan Fodiye ba a samu wani malami da ya karantar da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba kamar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ɗalibansa da suka biyo baya, wadda wannan tafiyar ita ce muke jin gajiyar ta a daidai wannan lokacin. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da awarsa a garin Makka, ya ƙalubalanci kafircin lokaci ne. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yayi hijira zuwa Madina, ya ƙalubalanci munafukan da suka tattaru a garin Madina. Haka lokacin da malam yake karanta suwa a wannan ƙasa, ya fuskanci ƙalubale da yawa waɗanda galibin mun san da wannan. Hasken tafiyar karatun Malam Abubakar Gumi, hasken tafiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna yasa aka gyara bid'o'i da yawa, aka gyara al'adu da yawa, har ya zama mace da ba ta sa hijabi tana sa hijabi, mutumin da baya kulawa da sanya sutura ta sunna yana sanya sutura ta sunna, mutumin da baya kiyaye sallah yana kiyaye sallah, wuraren da ba a karance karance ba a karatu ya zama ana yin karatu, wuraren da ba a kulawa da zumunta ya zama ana kulawa da zumunta. Wannan duka hasken wannan tafiya ce. To duk lokacin da aka ce za a tafiya ta addini, duk lokacin da aka ce za a yi tafiya irin wannan tafiyar da ba wani abu da yake a kafe a doron ƙasa wanda yake taimaka ma addinin Allah in ba Allah da ke da addinin ba da masu addinin, to dole sai an samu irin wannan tsari da irin wannan tafiya. A musuluncin da muke yi a yanzu da ibadodin da muke yi a yanzu, idan muka tsaya muka lura muka aji hankali, sai mu ga kusan an riga an aza tubalin, an yi ginar, an yi ruhin, cikin ɗakunan kawai muke. Domin ba a kawo mu lokacin da ake yin yaƙi ba, ba a kawo mu lokacin da ake yin hijira ba, ba a kawo mu lokacin da ake tsangwamar addini ba irin tsangwamar da sahabbai suka haɗu da ita. Kenan abin da muke cin moriya a yanzu addini, kusan ka ce sallah ɗaya ta musulmi suke yi ko azumi. Masu dukiya daga cikinmu su da Allah ya hore ma suna fitar da dukiya abin da Allah ya ba su domin ciyar da wannan addini a gaba. Ya ku yan uwana malamai da ɗalibai da attajirai da suka fara haɗuwa a wannan farfajiya, da jami'an gwamnati da suke halarci a wannan wuri, mu sani ba mu da wani addini, ba mu da wata gata, ba mu da wani haske kamar addinin Musulunci. Duk lokacin da aka ja ka zuwa irin wa'annan tarurruka, zuwa irin wannan aiki, to abin da an wajibi gare ka, ka fara godiya ga Allah da har masu addini suka tuna ka suka gayyace ka. Abu na biyu, idan Allah ya hore maka, lokacin da Allah ya yi maka sutura ta dukiya ko ta ilimi ko wata baiwa daga cikin baiwa da Allah yake ba bayansa, sai aka gayyace ka cikin abun da ya shafi addini, to ka ƙara gode ma Allah. Idan dukiya ce, ka gano dukiyar nan taka tana da alamar Allah yana da buƙata da ita, halacci, domin Allah baya buƙatar dukiya wadda a haramun ko wadda adda nakasa ko wadda adda dauɗa a sanya ta a cikin ayyukansa. Da haka idan Allah ya hore maka ana gayyata ka cikin wa'annan taruka, to ka gode ma Allah. Alaramma, idan ka je Suratul Nisa'i, Allah ta'ala yana cewa la khaira fi kasirin min najwahum.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Wa man yaf'al zalika fa sawfa. Allah ta'ala ya ce la khaira fi kasirin min najwahum. Babu alheri da yawa daga cikin taruka da mutane suke yi da ganawa da suke yi. Idan ba taron addinin musulunci ne aka gayyata ba a daidai wannan lokacin, da yanzu farfajiyar nan ta cika, da yanzu duk wani kusa da aka gayyata yana saman kujera ce. Idan da a ce taro ne wanda ya shafi duniya, da ba za a ga nisan inda aka taso ba domin isowa wajen wannan taron. Idan da taro ne wanda ya shafi abin da za a samu kuɗi ko abin da za a samu wani matsayi na duniya, ba a tuna cewa ana banditiri a bisa hanya, ba a tuna cewa ana tare mutane bisa hanya. Idanu ruhe za a isa inda ake son a isa. Amma taro na addini shi ake ma African time. Taro na addini shi ake zuwa makare. Taro na addini shi ake izo wakilci. Taro na addini shi abba aba muhimmanci. Taro na addini shi aka in an ga dama a taho, in an ga dama ka a taho. Taro na addini ake cewa a zo a ɗaukan ma mutane na alƙawali, in an ka ɗaukan musu alƙawali an gama da matsalar su, ko da ba a cika alƙawalin nan ba ba matsala ba ce. Allah ta'ala ce la khaira fi kasirin min najwahum. Babu alheri da da yawa da yawa daga cikin taruka da mutane suke yi, gane gane da mutane suke yi, illa man amara bi sadaqatin, sai wanda ya umurni da sadaka. Ga wasu marayu can ba su da mahaifi, mahaifinsu ya rasu, suna buƙatar abinci. Alhaji wani ka taimaka musu da abinci. Irin aikin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take yi, ta ƙirƙiro kwamitin marayu, ta ciyar da marayun nan, ta shayar da su, ta tufatar da su, ta ilmantar da su. Idan Ramadan ya taho, ta yi kuwa ta ce ya ku bayan Allah, haɗu naka in haɗu na wance ta kawo nata, su wani su kawo nashi, mu haɗa domin mu ciyar da marayu, mu tufatar da su, su zama kamar yadda masu uwaye suke, su ma za su ji daɗi. Ko kuma ga wani can gobara ta kama shi, gida ne ya ƙone, mu taimaka mai, abokin addinin muna, domin a hitar da shi daga cikin wannan matsala. Ga alaramma wani can bai da lahiya, mu sai mai magani don ya sha magani. Allah ta'ala ce sai wanda ya umurni da irin wannan aiki, illa man amara bi ma'rufin, sai wanda ya umurni da ainihin aiki mai kyau, sai wanda ya umurni da ba ma'ruf a farko ma, sai wanda ya umurni da sadaka, sadaka dan a taimaki mutane, a agazawa mutane, ko kuma ya umurni da ainihin aiki mai kyau. Allah ta'ala yana cewa waltakum minkum ummatan yad'una ila alkhair
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
wa yanhauna 'anil munkar
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
wa yanhauna. Allah ta'ala ya ce daga cikin ku a samu wasu jama'a, a samu wata ƙungiya wadda tana kiran mutane zuwa ga alheri, tana hani zuwa ga abin ƙi. Duk wani abu na alheri tana izar da mutane zuwa gare shi, duk wani abu na ƙi tana hana mutane zuwa aikata shi, tana jan mutane zuwa ayyukan da za su kawo ci gaba gare su a rayuwarsu, ci gaba a gare su a duniyarsu, ci gaba gare su a lahirarsu. Suna umarni kuma suna hani daga abin ƙi. Duk al'ummar da adda wannan to su ne masu rabota. Shi yasa Allah ya rabi wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuntum khaira ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Walau amana ahlul kitabi
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم فاسقون.
minhum. Allah ta'ala ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alherin mutane, Alherin jama'a da aka fitar ga mutane da dalilin ta'amuruna bil ma'ruf, kuna umarni da alheri, wa tanhauna anil munkar, kuna hani daga abin ki. Da yawa daga cikin masu wa'azi suna samun tsangwama idan aka ce suna wa'azi, sai ka ga mutum ba ko ina yake iya hituwa yayi wa'azi ba, yana iya jin kunya ga wani abu. Babu wani aiki da za ka yi da ya kai wannan aiki daraja. Babu wani aiki da za ka yi wanda za a ce maka kana gadon annabawa kamar ka zama mai wa'azi mai karantar da al'umma. Da haka ba ƙaramin abu na Allah ya baku ba. Ga malaminmu Dr. Sani Abdullahi Jos ya karantar da mu wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya ba Qur'ani, ya ba shi ilimin addini, sai ya kalli wani ga alhaji nan madudu wanda adda dukiya, sai ya ga shi adda girma, shi adda daraja. Hakika ya girmama abin da aka kaskantacce, ya walakantar da abin da adda daraja. Malamai, Allah ya daga darajar ku, Allah ya daga martabar ku, Allah ya daga mutuncin ku. Ku riƙe wannan mutuncin, ku riƙe wannan daraja. Allah ta'ala ya ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da ayyuka masu kyau, al'amurra masu kyau, kuna hani daga abubuwa masu ƙi. Wa tu'minuna billahi, kuma kuna masu imani da Allah. Sai Allah ya ce walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da a ce ahlul kitab, ahlul kitabaini, Yahudu da Nasara sun yi imani, da haka ya zama alheri gare su. Wani irin imani? Sun gasgata annabawan da Allah ya aiko musu, sun yi aiki da abin da Allah ya aiko musu, ba su zama afa tu'minuna bi wa'adil kitabi.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض.
Ba su zama sun yi imani da ɓangaren littafi ba, sun ainihin kahirce ma wani ɓangaren littafi. Sai Allah ta'ala ya ce minhumul mu'minuna, daga cikin ahlul kitabi ku sani akwai mutanen kirki, wa aksaruhum fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne. To shine Allah ta'ala yake muna umurni da cewa mu zama masu yin sadaka ko masu umurni da aikin alheri. Allah ta'ala ya ce illa man amara bil ma'rufin aw islahin bainan nas, ko kuma gyarawa tsakanin mutane. Ga mutane ana tafiya addini guda, masallaci guda, sahu guda, kila shugaba da mabiyi nai, kila mai gida da yaro nai, kila makwabci da makwabci nai, kila aboki da aboki nai, kila dan agaji da dan uwa ne dan agaji, kila shugaban alarammomi da alarammomi nai, kila wani da wani, sai aka samu matsala. To ba hasa wutan matsalar za a ci gaba da yi ba, ba ɓata matsalar za a ci gaba da yi ba, ba amfani da wannan dama za a yi ba a ce to shikenan tunda wani yayi faɗa bari in wani da wannan dama in ci riba ga wani, in ci riba ga wani. A idan musulmi hake na ƙwarai, idan mutumin arziki kake, idan na ƙwarai hake, to abin da daidai ka shiga gaba wajen gyarawa tsakanin wayannan mutanen. Sannan kai da ke da matsala da wani, kai da ke da matsala da wance, kai da ke ku da ke da matsala da su wane, ku yi abin da Annabi Allah ya faɗa ma Abubakar, wal ya'fu wal yasfahu.
وليعفوا وليصفحوا.
ألا تحبون؟
ألا تحبون أن يغفر الله لكم.
Allah ta'ala ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ka yi afuwa sannan ka manci abin da aka yi ma na kuskure ka yahe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ba ku son Allah ya gafarta muku? Duk muna son Allah ya gafarta muna. Da haka ya ku bayan Allah, yana daga cikin alamar da za a gano kana da imani, kana kulawa da ayoyin Allah, kana aiki da su. Idan wani ya taka ka ba daidai ba, idan wani ya yi ma ba daidai ba, kila ka yi hushi kwana ɗaya, ka yi hushi kwana biyu, ka yi hushi kwana uku, to a samu a gyara cikin wayannan kwanaki uku. Wannan ita ce yan uwantaka ta musulunci, shine zamantakewa na musulunci, shi zai sa mu samu kyakkyawar rayuwa, shi zai sa mu ci ribar duniya, mu ci ribar lahira. Allah ta'ala ya ce au islahin bainan nas, ko gyarawa tsakanin mutane. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata ɗaya daga cikin wayannan abubuwa ko duka. Na farko, umarni da yin sadaka. Ga ƙungiyar addini tana neman taimako, taimaka mata. Ga ƙungiyar addini tana ƙoƙarin ƙarfafa masu tafsiri, ƙarfafa musu. Ga ƙungiyar addini tana buƙatar sayan motocin wa'azi, taimaka mata. Ga ƙungiyar addini tana ƙoƙarin watsa da'awa ta ɓangaren social media, taimaka mata. Ga masu da'awa suna ƙoƙarin taimakon marayu, taimaka musu. Ga masu da'awa suna ƙoƙarin wa'azi da addini ya watsu a cikin al'umma, a musuluntar da maguzawa. Ƙauye da ba in ka je ƙauye za ka ga haka, ƙauye da wasu ba su iya arwalla ba, mallamai su je su koya musu arwalla, su koya musu sallah. Wuraren da ba a san addini ba, a koya wa mutane addini.
Wani wanda ke da aƙida cewa idan aka mutu Allah ya manci abin da ake yi, akwai masu wannan aƙida, ka tambaya zaka san wannan. Yanzu tana nan tana watsuwa, musamman wannan matsala da ake haihuwa a arewacin Najeriya. Da yawa daga cikin wanda suka shiga cikin wannan matsala, abin da suke cewa kamin a zo Allah ya manci. Kaga jahilci ya haifar da wannan. Da haka malamai sai kun tashi tsaye wajen karantar da mutane a cikin wannan matsaloli. Akwai abubuwa da dama waɗanda jahilci ya haifar da su, shi yasa ake cikin matsala a cikin wannan yanayi da cikin wannan ƙasa da muke ciki. Da in ba jahilci ba, in ba rashin sanin Allah ba, in ba rashin sanin haɗuwa da Allah ba, ba za ka ɗauki bindiga ka kashe ɗan uwanka ba. Idan ba dan sanin Allah ba, za ka ci dukiyar ɗan uwanka ba tare da yadda ce ba. Da haka ya kamata malamai a tashi daga birane, a bar zama cikin birane ana rikicin Allah na sama Allah na ƙasa, ana rikicin wani arwalla shuɗi uku ko shuɗi biyu, ana rikicin jalsatul istiraha ko ƙauye, ga rigingin muci a ƙauye. Sai ka tafi ƙauye kana karantar da mutane zaka isko akwai matsala. Kun zauna kawai a cikin birni kun dabke. Ku tambayi duk shugaban majalisar malamai da a kowace karamar hukuma, wace irin matsala ake samu a ƙauyuka ne, wace irin damuwa ake samu a ƙauyuka ne, ta yadda mutane ma ba su san addini ba, ya kamata a karantar da su addini. Wannan yana cikin abun da ya kamata a aikata. Allah ta'ala ya ce wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata haka, ibtiga a mardatillah, yayi haka dan neman yarda Allah, ba da a ce mai malami ba, ba da a ce mai shi ya iya ba, ba da a ce mai shi adda ƙoƙari ba. Wanda ya ɗauki dukiya ce ya ciyar da addinin Allah, ba dan a ce shi ke basuwa ba. Wanda ya ɗauki dukiya ce ya ba addinin Allah, ya ɗaukaka addinin Allah, ya share ma addinin Allah hawaye, to Allah ta'ala ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada mai girma. Ya Allah ka ba mu lada mai girma. Ya ku bayan Allah, baƙi da manya-manyan da muka gayyata a daidai wannan wurin, ku sani shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ga sunan zaune, Alhaji Awwal Suleiman Romo da Sheikh Umar Maidan Mashagari, su yi to mu da wani tsari da dadewa, kuma akan wannan tsarin muka gayyace ku. Da yawa daga cikin 'ya'yan ƙungiya ko mafi rinjaye sun tarho wani abu cikin wannan asusu da muke buƙata a daidai wannan lokacin. Ya ku bayan Allah, babban abin da wannan ƙungiya take buƙata naira miliyan 40. Wallahi azim, a gugan nan ko guguwan nan da ta tashi ta siyasa, mutum guda ana iya bashi hera miliyan 40. Don Allah ƙarya ni, mutum guda ana iya bashi miliyan 40, kuma ya ka bashi miliyan 40 ɗin nan, ba ma da gaske zai yin wannan da ya bashi miliyan 40 ba. To ga hajarka, ga inda zaka ba Allah rance baya gara baya gunda, ga inda zaka taimaka ma kanka, domin abin da ka ɗauka ka basuwa, ka basuwa ne domin ka yi ma kanka tanadi, ba ƙungiyar Izala kabba ba. Ka ɗauka ne domin ka yi ma kanka ajiya a wajen Allah, domin Allah yana gaya muna ma indakum yanfaddu.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Allah ta'ala yana cewa abin da yake wajen ku karewa zai yi, abin da a wajen Allah shi a tabbatacce, baka sa abin da ya rage maka bana rayuwa. A rayuwar da ake nan, duk inda na yi karatu ina faɗin wannan, yaran da kuke ƙoƙarin aje mu kuɗi a daidai wurin wannan, ko ka zama gwamna ko sanata ko ɗan majalisar tarayya ko basarake kaza ko mi, ka tara kuɗi ka aje. To barka ji wani labari in baka sani ba. Ɗiyan da aka haihuwa yanzu ba su biya ma uwayensu bashi. Bashi, ka ci bashi. Idan aka kawo takardu aka ce Alhaji wani na biya ce bashi, wani na biya ne bashi, ƙungiya kaza ya mata alƙawalin miliyan kaza lokaci kaza, dan bashi nawa ya bi ya ci bashi bai basuwa ba. Aka liso su ce wallahi cin amanar baban su na za a yi, ba wani bashi da aka biya ce. Akwai wani labari, Dr. Sani ya san labarin. Wani mai kuɗi na ƙasar ga yanzu haka tare da aboki ne yake, shi ma abokin mai kuɗi na. Wannan mai kuɗin sai ya ma aboki ne wasu ya ce da Allah in ya rasu ya jibinci raba gadon gida ne. Shi ma wance ya ce in ni na rasu ka jibinci raba gadon gidana. Wani abin mamaki, yanzu mai kuɗi yana nan, babban mai kuɗi na Najeriya, kuɗi na ɗaya ka ɗauka yana rabewa, ya ce shi bai barin komi kamin ya mutu. Da abin da ya gani. Da aboki ne ya rasu ya tara magada. Bayan an tara dukiya, wallahi kakka yi tunanin dukiya ya kaɗan. Cikin wannan dukiya in an ɗauko miliyan 40 an ba ƙungiyar Izala abin da take biɗa, wallahi komi ba a rage ba a ciki. Sai ya ce ma yaran nan, kun ga dai mahaifinku ya rasu, abin da muke da buƙata a ciki, ni ban buƙatar komi kusa ina da wadata, amma ina son ku ɗauki wani abu cikin kuɗin nan na mahaifinku a gina mai santoci na addini na da'awa, a gina mai masallatayya, kaga kenan kuɗin na da yawa, a gina mai rijiyoyi, a taimaki marayu, a yi mi. Wallahi yaran abin da suka ce, kai ka karye muna baki, abin da babanmu ya yi wasiya in ya mutu ka raba mu da gado, bai ce kai muna wa'azi ba. Sun san mai kuɗi na fa, ba mallami na da rawani ba da ya gama inna alhamdulillah saman mimbari, balantana a ce an ka bashi ya rijiya, kuɗin rijiya guda gumi zai sayi, ko ba haka ba?
Mai kuɗi na wadatacce na, amma sun kai mai haka. Ya ce wannan abun da ya gani ga aboki ne ya rasu, abokin nashi ya rasu, amma ɗiya ne sun gaza tsayawa su biya mai bashin abin da aka biya ta, ya tsorata shi. Ya ce da aka shi yanzu dukiya ta kawai wayannan santocin da asibitoci da mi zai kama ginawa. Wallahi in dan ɗiya da mata kaka tara dukiya ka aji kuɗi, to wucewa za ka yi. Alaran momin nan da kake makallon hadarin kaji sun haddace Qur'ani, kana ganin su ƙauyawa, wallahi sai ka rasu alaran bai ta yi ango ku ya rera Qur'ani, matarka amarya ta ce alaran ma'awal adam ɗinan da ya karatu, wallahi Allah kai aminci, sai ka je an gance da ita ya shiga luxury house ɗin nan naka, ta mance da kai. Kuma alaran madama ya iya riƙon mata, sai ta mance da kai. In ya wani lokaci ya tuna mata ya ce mijin ta ce Allah ka bari magana, ce Allah ba su magana, an tilka ummatun qad halat. Ima kanka tanadi ya kai bawan Allah tun a wannan lokacin. Ima kanka tanadi da tsari tun a wannan lokacin. Ga ƙungiyar Izala da ƙoƙon bara gare ku, ba dan kuɗin nan ƙungiyar Izala za ta yi wani abu da su ba illa aikin addinin musulunci. Da haka ya ku bayan Allah, wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda duk ya cire keta da rowa kai ne shine mai rabauta, shine mai tsira, shine wanda zai tsira duniyarsa da lahirarsa. Dama ce Allah ya baka duniya, dama ce Allah ya baka dukiya, to kuma dukiyar da Allah ya baka arota. Allah ta'ala yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustahlifina fi.
وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Allah ta'ala ya ce ku ciyar daga abin da muka sanya ku a matsayin masu zama halifofi a gare sa. Idan Allah ya baka abu baka ansa ba, ko baka yi aikin da Allah ya baka ba, sai Allah ya canza ka. Shekarar can na bamu wani labari da Malam Abubakar Silami ya bamu labari, zan maimaita shi anan. Bayan Allah, Allah yana samu a matsayin halifofi. Ka aji wannan, zaka lura da wannan. Ka kalli zaman wata anguwa misali, ko wace anguwa ka kalle ta, akwai wani kuɗi Allah ya bashi. Za ka ga kowane lokaci idan aka zo bukata yana bada waɗannan kuɗin. Ana gani ne kamar wawa cikin anguwa, kamar bai da abin da ya kai da kuɗi, kamar bai damu da kuɗi ba. To Allah ya sa shi a matsayin halifa. Da rai da ya ce bai bada kuɗin na, Allah na jaye shi ya kawo wani. Akwai wani ilimi Allah ya bashi a cikin anguwa, yana nan zaune. Abin da Allah ya aje shi ya bashi ko sisin kobo, amma ya iya shiga gaba ya sa riga ta ya nemi aure, ya iya shiga gaba ya siya sulhu, ya iya shiga gaba ya sa baki ga kowace irin matsala. Da radda ya ce ya isa shi bai yi, sai Allah ya ja shi ya kawo wani. Da haka duk wani wuri da kake zaune yanzu, wallahi wani ya taɓa zama wannan wurin. Duk wata kujera da kake zaune yanzu, wani ya taɓa zama wannan kujerar. Kuma ya da bai ta da ba a mutuwa ko da ba a tashi, da kai baka hau wannan kujerar ba. Da ka yi amfani da damar da Allah ya baka. Idan aka kawo ma ƙoƙon bara na addini, idan aka kawo maka wata shela cewa ka taimaki addinin musulunci, sa abinka. Idan ka ga Allah na buƙatar dukiyarka, idan ka ga Allah ya yarda a saka cikin al'amari na addini, wallahi dukiyar taka alama ce kamar yadda ni faɗi cewa dukiya ce ta halal, Allah yana son ta. Da Allah baya buƙatar abin da an na haram. Da haka ya ku bayan Allah, mu cire rowar kanmu, mu cire ma kanmu damuwa, mu cire kowace irin matsala, mu taimaka ma wannan ƙungiya, mu taimaka ma wannan asusu. Wataƙila takara kake yi ta siyasa ta wata kujera, shi kuma Allah abin da ya sa ka'ida, in ka taimaka ma ƙungiyar Izala zaka ci zaɓe, in baka taimaka ba faɗuwa zaka yi. To kuma sai ka riƙe kuɗi ka ka watsa ko kabba wasu, to kaga an samu matsala. Da haka cire na addini, cire na ibada, ba addini, taimaka ma addini, wannan addini sai ya yi kyalkyali. Wani sako wanda ba so ne aka ji ba, yawan son ne aka ji ba, amma zan faɗe shi. Irin wayannan ayyuka, ko ka shiga ayi da kai, yi za a yi, ko ka shiga yi za a yi. Da ka gara ka shiga a yi da kai a samu nasara. A ce lokacin da kake kaza, lokacin da kake permanent secretary wuri kaza, an taimaki addini. Lokacin da kake kwamishina wuri kaza, an taimaki addini. Lokacin da kake ainihin sanata lokaci kaza, an taimaki addini. Lokacin da kake dan majalisar kaza, an taimaki addini. Lokacin da kake gwamna, an taimaki addini. Mu zama waɗanda za su zama bayan an wuce ana iya yabon mu, kuma lokacin da muke rayuwa mutane suna jin daɗin mu. Ba amfanin arzikin da ba a taimakon addini da shi. Da haka ya ku bayan Allah, ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Idan dan agajin nan da a tsaye wanda ba a biya ne albashi, ba wani abu da ake bashi, zai ɗauki kuɗi ne ya ba su ga asusun ƙungiya. Ina ga kai honorable wane? Idan Mallam Hamisu mai makarantun ne islamiyoyi zai iya ɗauko ya ba suwa, ina ga kai mai manyan shaguna? Da haka muna sauraron mu ji abin da bayan Allah za su taimaka a wannan wuri. Allah ka ba mu ikon taimakawa gaba ɗai. Allah ya ƙara ma wannan ƙungiya albarka.
Allah ya ƙara mana jagoranci na albarka. Allah ka ƙara zaunar da mu lahiya. Wannan matsala ta tsaro da ake fama da ita, ya Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Ya Allah ka zaunar da mu lahiya. Ya Allah ka sa abin ya zama tarihi. Haza wa sallallahu wa sallam wa barik wa anim ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.